Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. ‘Yan uwa, barkanku dai, barkanku da warhaka, kuma barkanku da shigowa wannan dandali. A yau mun zo muku da darasi ne ko sanarwa ta musamman dangane da Federal Government ta saki makarantun da N-Power Batch C za su fara aiki. Kowane beneficiaries zai fara zuwa ya fara koyarwa domin tabbacin a fara biyansa da kuma kai letansa, yanda zai je ya kai leta zuwa wannan makarantar da aka ɗauki aka tura shi. Daga bisani kuma sai ya dawo ya yi uploading ɗinsa akan profile. Kafin mu je ga darasin, da farko idan yau ne zuwanka wannan dandali, ka taimaka ka danna mana alamar subscribe, sannan ka danna alamar ƙararrawa domin samun sabbin shirye-shiryenmu da zarar mun ɗaura. Idan ka shiga Chrome, za ka danna wannan website ɗin nan nasu da ake dubawa, sai ka hau dashboard ɗinka. Da zaran ka hau dashboard naka, za ka danna, sai ka duba, za ka ga profile ɗinka kamar haka. To, a sama za ka ga verification, kuma za ka ga development. Sai ka clicking development, zai kai ka kamar haka: development letter, development status. Da zaran ka duba development status, za ka je ƙasa. To, a nan za ka ga letan ka da kuma inda aka tura ka, makarantar da aka tura ka wanda za ka dinga zuwa kana koyarwa. Ita kuma federal government tana biyan ka duk wata ₦30,000. Ga shi nan adadin kuɗin, ga shi nan a nan. Ga kuma misali, wannan na kwatanta muku ne, wannan na wani abokina ne wanda ya riga ya samu aka tura shi makarantar da zai dinga koyarwa. Daga bisani, bayan ka ɗauki wannan letter, za ka yi downloading ɗin wannan letter, ga shi nan, download PPA letter. Da zaran ka yi downloading ɗinsa, za ka yi printing ɗinsa. Idan ka yi printing ɗinsa, sai ka ɗauke shi ka kai wannan makarantar da aka tura ka. Da zaran ka kai wannan makarantar, su kuma za su baka letter na approving. Da zaran ka ɗau sun baka wannan letter da signing da stamp a jiki, sai ka zo ka yi uploading ɗinsa. Idan ka je ƙasa, za ka ga gurin da za ka yi uploading. Ga shi nan, upload acceptance letter. Sai dai kuma kafin nan, idan har ka ga wannan letter, akwai sanarwar cewa ka yi ƙoƙari ka kai wannan letter kafin bayan kwana 3, sai ka zo ka yi uploading ɗinsa. Wannan shine a taƙaicen taƙaitawa.